Jim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2024. A darasinmu na tafsiri muna cikin Suratun Nisa, mun kwana a aya ta 109. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya wa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Allah ta'ala ya ce ha antum, ya ku waɗannan mutane, wato Allah yana nufin mutanen Bishiru kenan, wanda ya sata ya gudu, kuma suka zo suna jayayya a kansa, suna ƙoƙarin su ba shi kariya. To Allah yana magana da su. Allah ya ce to kun zo jadaltum, kun yi jayayya a kansu fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Wa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati, to kuma a ranar kiyama wa zai zo yayi lauya, ma'ana ya zo yayi kare su a gaban Allah a ranar alkiyama? Waye zai iya haka? Babu. Istifhami ne, amma tambaya ce, amma ma'anarta inkari da kuma ƙuristarwa. An manya kunu alaihim wakila, ko kuma wa zai zo ya tsaya musu da tsara al'amuransu a ranar alkiyama? Saboda haka duk wanda ka tsayawa a nan duniya akan gaskiya, akan ƙarya, kai jayayya a kansa akan ƙarya don ka bashi kariya, to ranar alƙiyama za a zo a tsaye da kai da shi, to kuma a nan sai ka bashi kariyar, a nan sai ka yi mai jayayyar a ranar alƙiyama. Babu wanda zai iya. Saboda haka wannan kamar tunasarwa ne ga maga aya dai ga sababin saukarta. Yawwa, su ƴan uwan Bishiru su ne suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo suna ta ƙoƙarin yin magana akan su ba wa ɗan uwansu kariya. Daga baya Allah ya tona asiri cewa ɗan uwansu shine yayi sata. To aya ta sauka a kansu, amma kuma ayar ta jage zatta har yau ayar nan tana nan tana aiki. Bai halatta ga wanda ya bayyana gare ka cewar mai ƙarya ne ba, ko kuma ya bayyana cewa bai da gaskiya, ko kuma shi ne mai laifi ya aikata, kai kuma saboda lauya ne sai a baka kuɗi, an gaya maka dama lauya ya ce maka kawai ka gaya min, mu lauyoyi ba a ɓoye mana komai, ka gaya mana gaskiya cewar abin nan an yi ko ba a yi ba, sai ce an yi. To idan da lauya zai caji 100,000, to yanzu tunda an yi laifi ana so ya ba da gudunmawa, to ƙarshe sai ya ce a bashi 500,000. Shi ma kasuwa ta buɗe. Saboda me? Saboda ƙarshe za a yi cin hanci, za a ga alƙalai, za a ba su wani abu, za a shiga a fita, ya san wane, ya san wane. Saboda haka zai ta zuwa ya ce to a kawo wani abu za mu je mu ga wani wane shi ma kaza kaza, a kawo za mu je mu ga, haka dai za a yi ta yi. Sai a je ka tsaya a gaban alƙali, sai ka ce da alƙali wannan laifin da ake tuhumar shi wannan mutumi bai aikata ba, bayan kuma kai da shi ya gaya ma ya aikata ya yi. Ka tsaya tsayin daka akan bai aikata ba, ka kawo hujjoji, ƙarshe ka iya kuɓutar da shi ma. To shine Allah ya ce to a rayuwar duniya ka kuɓutar da shi, ka ci nasara, ka yi nasara a kes ɗin. To fa man yujadilullaha anhum yawmal qiyamati, ran alƙiyama kuma wa zai zo ya yi lauya a gaban Allah ya tsayawa mai laifi, an manya kuna alaihim wakila, ko kuma wa zai tsaya da lura da al'amuransu a ranar alƙiyama? Babu. Yawwa, tambaya ce amma ma'ana na cewa in kun ci a duniya kun yi nasarar kes, to akwai fa wani kes ɗin a lahira. Shi kuma wanda za a tsaya a gabansa, wato ya alamu gaibas samawati wal ardi, ya san abin da ke ɓoye a sama, ya san abin da yake ɓoye a ƙasa.
Ba abin da za a layance masa. Saboda haka kada aikin lauyanci ya kai mutum ga shiga cikin wuta. Dan idan kai lauya aka ciro haƙƙin wani aka baka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wutar jahannama aka gutsuro aka baka. Wutar jahannama aka gutsuro aka baka. Saboda haka lalle lalle abin da aka ce na laifi ne, abin da zaka iya yi a ciki in kai lauya ne shine idan akwai wani sassauci da za a nemo wa mutum, to wannan yauwa akwai wani sassauci da za a nemar. Akwai hukunce-hukunce wanda suke alƙalai suna da dama su yi ijtihadi a ciki, shari'a ta ba su dama. Akwai hukunce-hukunce da Allah ya riga ya faɗi ga abin da za yi a kansu, nan alƙali shi ma bai da ta cewa, abin da kawai yake jira ta bayyana cewar abin nan an yi kawai. In an yi zai ce Allah ya ce ayi kaza ayi kaza ya faɗa. In shi ma ya saba haka wuta zai tafi shi ma. Yau da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙalai guda uku ne, ya ce biyu ƴan wuta ne, ɗaya ɗan aljanna. Ya ce alƙali na farko wanda ya san gaskiya ya ƙi yin aiki da ita, wannan ɗan wuta ne. Na biyu wanda bai san gaskiyar ba, ma'ana bai san harkar, bai da ahaliya ta ya zama alƙali ya hau, saboda haka ya zo yake ta kwaɓa a hukunci, shi ma wannan ɗan wuta ne. Na uku alƙali wanda ya san gaskiya yake kuma yin hukunci da gaskiya, wannan shine ɗan aljanna. Saboda haka akwai hukunce-hukunce da alƙali bai da mushiga a cikinsu, Allah ya riga ya faɗi ga abin da za a yi a kansu, shi ma in ya canja zai haɗa bala'i. To akwai kuma hukunce-hukunce da alƙali yake da dama ya yi ijtihadi, shari'a bata ce masa takamaiman ga abin da zai yi ba. Saboda haka to irin wannan hukuncin to ba laifi lauya ya shigo dan a nema wa shi mai laifi sassauci. Wannan in ya shigo ya ce eh lallai wanda nake karewa ya aikata wannan laifi, amma laifin nan abu kaza ne ya faru, abu kaza ne ya faru, da haka muna nema masa sassauci daga wajen mai girma mai shari'a kaza, wannan ba laifi. An fahimta? Amma ya kashe, ku keɓe da shi a can ba ya gaya ma eh shi ya kashe. Saboda haka sai ka zo kuma ka ce to shikenan ya kawo kuɗi za ka tsaya mai, ka shiga gurin abu ka ce bai yi ba, eh bai ba, ko ka shirgo ƙarya ka je ka bugo takarda tojari ta ƙarya ka zo ka kaka ce ai yana da taɓin hankali, bai da hankali ne kaza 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 da shauransu. Ai da ana yi ko? To duk ku yi wannan. Allah ya ce to fa man yujadilullaha anhum yawmal qiyamati, ran kiyama ni kuma zai zo gaba na yayi takardar fojari ya zo ya ce gashi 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 gashi, babu. Amman ya kuna alai. Saboda haka in mutum ya ci a nan duniya to abun akwai lahira. Allah ya kiyaye mu.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Sai da Abdullahi da Abbas Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Ya ce Allah ya bujura tuba ne da wannan ayar absassu bani Ubairiki wanda ɗansu ya yi satan nan. To da haka an bujura musu ga ƙofar tuba nan su tuba. Allah ya ce wa man ya'mal su'an, wanda ya aikata wani mummunan abu, ma'ana yayi sata, aw ya zulim nafsahu ko ya zalunci kansa, ma'ana yayi shirka, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafaran Allah da tuba, to fa inna yajidillaha ghafurar rahima, zai samu Allah mai gafara gare shi, zai samu Allah mai jin kai gare shi. A Imamu Dhahhak ya ce wannan aya ta sauka akan sha'anin Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza. Yayi shirka da Allah, ya kashe Sayyidina Hamza sayyidu shuhada'i. Sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni lanadimun fa halli min taubatin, na yi nadama, shin akwai ƙofar tuba? Sai wannan aya ta sauka, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillaha ghafurar rahima. Wanda ya aikata wani mummunan abu, laifi, ko ya zalunci kansa, ya nemi gafaran Allah, to zai samu Allah Wato mai gafara, mai rahama. Wani kaula aka ce al-muradu bi hadhihi al-ayati al-umum wa shumul li jami'il khaliq. Abun nufi da wannan aya dai wato ta game ta tattare ga baki ɗayan halitta. Thumma yastaghfirullah, kaga ba a faɗi tuba a nan ko?
Na'am.
To sai al-Qurtubi ya ce ya'ani bit taubati, yana nufin da tuba. Fa innal istighfara bil lisani min ghairi taubatin la yanfa. Al-Qurtubi ya ce shi istighfari akan harshe ba da tuba ba baya amfanarwa. An fahimta? Amma Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tafi wata mazhabar ba wannan wadda Al-Qurtubi ya tafi ba.
Amin.
Wannan aya wato yana ganin tana daga cikin ayoyi wanda suke rahama ne da jin ƙai ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda Allah ya faɗi istighfarin kawai ba a haɗa da tuba ba. Akwai ayoyin da Allah ya faɗi a nemi gafaran Allah sannan a tuba zuwa gare shi, ko?
Na'am.
Sabo yawwa fastaghfiru ko thumma tubu ilai. To akwai ayoyi da yawa wanda in aka faɗi istighfari sai a faɗi tuba. To shi kuma tuba yana da sharaɗai. Yana da sharaɗai. Shi ko istighfari faɗar astaghfirullah, ina neman gafara Allah. To amma shi tuba akwai shuruɗut tawbati. Akwai sharaɗan da suke tsakanin bawa da mahalicci, da tsakanin bawa da Allah. Akwai kuma sharaɗan da suke tsakanin wato mahalicci da mahalicci, abin halitta da abin halitta, wanda wato suke tsakani. Sharaɗan da suke tsakanin bawa da Allah su ne wanda mai ahalari ya faɗa a ciki. Annadamu alama fata, wan niyatu Allah ya uda ila dhanbin fi ma baqiya min alaihi min umurihi, ko wa an yatruka al-ba'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Saboda haka waɗannan su ne sharaɗan tuba: yin nadama a bisa abin da ya tsere, sannan kuma mutum ya ƙudirce ba zai koma wannan laifin ba cikin abin da ya saura gare shi na rayuwarsa, sannan kuma idan yana cikin yin laifin ne sai tsoron Allah ya zo masa ya ji zai bari, to ya bari a nan take, ba zai ce bari sai na gama wannan daga shi ba zan ƙara yi ba. A'a, al-iqla'u anil ma'asiyati, ya kame gabarin saban nan take. Saboda haka wannan sharaɗin tuba ne. So sannan akwai kuma sharaɗin da yake idan haƙƙin adami ne wanda yake yana da alaƙa da ɗan adam, to shi kuma abin da ka ci masa na haƙƙi ka maida masa. Saboda haka to sannan kuma ka nemi gafara Allah. Kaga wannan sharaɗin tuba kenan. To wannan ayar da ta zo sai ta zo thumma yastaghfirullah, da wannan shi Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce wato istighfar ayoyi suna cikin Suratul Nisa'i. Saboda haka sai na Abdullahi dan Mas'ud ya ce wanda duk ya karanta su guda biyun nan sai ya nemi gafarar Allah bayan ya karanta su, Allah zai gafarta masa. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Sai da na Ali Allah ya kara masa yadda ya ce na kasance in na ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana amfanar da ni da wannan hadisin da abin da Allah ya so. Ya ce amma in wani ne ya gaya mu ya ce annabi ya ce sai na ce rantsi. Yawwa, ka rantse ka ce annabi ya faɗa ka. Ya ce wa haddathani Abubakar wa sadaqa Abubakar. Eh, shi Abubakar ba sai na ce ya rantse ba. Ya ce sai na Bakar ya zantar da ni hadisi, kun san shi kuma mai gaskiya ne. Yawwa, shi ba da buƙatar a ce ya rantse. Ya ce sai na Bakar ya ce ma min abdin yuznibu dhanban thumma yatawaddau wa yusalli rak'atayn wa yastaghfiru Allah illa ghufira lahu. Ba wani bawa da zai aikata wani zunubi sai yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu, ya nemi gafaran Allah, face Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Thumma tala hadhihi al-ayata, sai ya karanta wannan ayar: wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillaha ghafurar rahima. Na'am.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
Wa man yaksib ithman, wanda ya tsororici wani laifi da ganganci, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, bala'in hakan kansa zai koma. Wa kana Allahu aliman hakima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba masani ne Wato da duk zunuban da ake aikatawa. Hakiman kuma gwani ne wajen uquba, wani mataki da yake ɗauka na uquba ga masu saba masa.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا.
Na.
ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Wa man yaksib ithman, wanda wa man yaksib khadi'atan, wanda ya aikata kuma wato zunubi ƙarami, au ithman ko zunubi babba, thumma yarmi bihi bari'an, sannan ya jingina wannan laifin nasa zuwa wanda yake kubutacce, ya tuhume shi da wannan, to faqad ihtamala buhtanan, wannan ya ɗauki wato wa isman mubina, da laifi wanda yake mabayyani.
خطيئة. خطيئة، نعم.
Ma'ana ya ɗaukar wa kansa wato bayan laifin da ya kuma ɗauki laifin ɗan uwansa. Ma'ana ya yi masa ƙage kenan. Saboda haka ga laifin da ya ga kuma laifin ɗorawa wani laifin da ya yi na ƙage, laifi ya zama dobul kenan, laifi guda biyu. Saboda haka a nan wa man yaksib kamar an maimaita ne don ƙarfafawa. Amma Imamu Ɗabari ya faɗa ya ce Allah ya bambanta tsakanin alkhadi'atu da al'ithmu, akwai bambanci. Alkhadi'atu takunu an amdin, al'ithmu yakunu an amdin. Shi laifi zunubi yana kasancewa da ganganci, ko kuma shi ya ce kai inna ma farraqa bainal khadi'ati wal ithm. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta tsakanin kuskure da laifi. Annal khadi'atu takunu an amdin wa an ghairi amdin. Shi kuskure yakan iya zama da gangan kai ko kuma ba da gangan ba. Wal ithmu la yakunu illa an amdin. Amma shi zunubi babba baya kasancewa sai da ganganci. Wani kaula ga ce al khadi'atu ma lam tata'ammadu. Kuskure, laifin kuskure shine wanda baka yi da ganganci ba, khasatan kal qatl bil khadi, kamar kisa na kuskure. Wani kaula aka ce kuma al khadi'atu wato ƙananan zunubai kenan, wal ithmu shi kuwa manya manyan zunubai. Amma wannan ayar lafazinta ya game, saboda haka gaba ɗayan waɗannan duk sun shige ƙarƙashin ayar. Thumma yarmi bihi bari'an, ya jefi kubutacce da wannan laifin da yayi, wato kamar yadda su wannan Bani Ubayrika suka yi. Bina ya ɗauki, domin su zunubai nauyi ne da su. Nauyi ne da su. Ran kiyama ana mai da su kamar abin ana musu sura ne, ana mai da su halitta. Shi zunubi aka mai da shi halitta kuma a ce mutum ya ɗauka.
سبحان الله.
Yanzu misali in ka ci gonan mutane ko filin mutane ko iyakan mutane, ko da ɗani ɗaya ne, sai a naɗo maka shi a ce ka ɗauka.
سبحان الله.
Wanda ya saci dabban mutane ran kiyama zai zo da ita a kansa. Kowace iri ce, duk girmanta za a yi shi da abin da duk mutum ya sata, to ran alkiyama zai zo da shi yana ɗauke da shi a kansa. Saboda haka zunubi ana mai da shi abin ɗauka ne. Shi yasa kaji Allah ya ce faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina.
مبين.
Yawwa, shi yasa a wata ayar Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim.
مع أثقاله.
Za su ɗauki laifuffukansu, za su ɗauki wasu laifukan tare da laifukansu. A wata ayar Allah ya ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar.
وأخ.
Za a ba wa mutum labari ranar alkiyama abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar. Abin da ka gabatar, abin da ka aikata da kanka kenan. Abin da ka jinkirtar, abin da kai ne ka sunnanta wannan abu, mai kyau ko mara kyau. Idan mai kyau ka sunnanta, ranar alkiyama sai zama abin da ka sunnanta an ci gaba da yi bayan ka rasu. Ka kafa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka bayan ka rasu aka yi ta yi, yaranka suka riƙe, suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, aka ci gaba da yin abubuwa. To ran alkiyama sai a zo maka da ladan wannan. Sai ka ce Ubangiji wannan ai baka san da kai aikin da aka yi maka, sai a ce ai alhairi kaza da ka kafa ne bayan ka rasu abin ya ci gaba. Sannan idan mutum kuma akasin haka ya kafa, Allah ya tsare mu, to shi ma haka za a zo masa da miyagun ayyuka, ya ce wannan ya aka yi, sai a ce ai abin da ka kafa ne na caca da kake yi a majalisar nan da ka kafa. To bayan ka rasu haka aka ci gaba da raya gurin da caca. To shine duk sanda aka yi wannan kasanka ne kai ake rabuwa ake kawo.
Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim kenan. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Saboda haka faqadita mala buhutanan, al buhutanu kage kenan, kazafi. Wato ka fuskanci dan uwanka kai masa kazafin wani laifi alhalin shi ya kuɓuta daga wannan laifin. An fahimta? An rawaita hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Yace manzo Allah sai ya ce atadruna malgiba, wai ko kun san me ake cewa da shi yi da mutum? Suka ce Allah da manzansa su ne masana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce giba abin da ake cewa yi da mutum shine zikiruka akhaka bima yakrahu, ambatan ka dan uwanka da abin da yake ki, wannan shine yi da shi. Wato ya tashi ya bar gurin sai ka faɗi wani abu wanda da kunnensa zai ji ba zai ji daɗi ba, to wannan abin shine yi da shi. Sai suka ce ah ya Rasulullah, afara aita in kana fi aki ma aqulu, to ya Rasulullah in abin da na faɗa a kansa din kuma haka ne ba ko abin da bayan ya tashi na ce kaza kaza kaza, abin duk da na faɗa a kansa haka ne, gaskiya na faɗa ba ƙarya ba ne, idan haka ne kuma fa shi ma wannan giwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana fihi ma taqulu faqad gitabtahu. In abin da ka faɗa din a cikin sa in ɗabi'arsa ne to kayi da shi. Shi ne haƙiƙar yi da shi wannan. Ka ji fa abin da yake na gaskiyar, amma in ya ji ba zai ji daɗi ba. Ai wani bai da kirki, ai wani marowaci ne, ai wani kaza ne, sufa dai wadda in ya ji ba zai ji daɗi ba, to wannan shine giba. To wa in lam yakun fihi faqad bahattahu, idan ku abin da ka faɗa ba ɗabi'arsa ba ne, shirga ƙarya ka ƙagan, to wannan kai masa ƙage. Shi kuma ƙage ba kabira ba ne, shi akbarul kaba'ir ne. A musulunci zunuban da suka fi kowanne girma uku ne, su ne shirka, saɓan iyaye, sai ƙage. Waɗannan su suka fi kowane laifi girma. Sau da haka to wannan shi ake cewa ƙage, faƙadi ta bala buhtanan wa isman mubina. So da haka abinda da yake jawo hakan kuma haɗa cikin hakan shine yawan magana. Yawan magana, idan mutum ya yawaita magana sosai da sosai to shine zai ta haɗawa cikin maganganu irin waɗannan. Kuma giban nan bala'i ce sosai da sosai, Allah ya tsare mu.
Amin.
Na'am.
ولولا فضل الله عليك يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Wane mutum?
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau la fadlullahi alayka wa rahmatuhu ya rasulullah alayka salatu wassalam, ba dan falala Allah da ya gare ka ba da rahamarsa. Abin da ya zo bayan laula an masa rufa'a da ibtida'i a wajen Sibawaihi, labarin kuma an shafe shi bai bayyana ba, ma'anar sai ta zama walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba dan falala Allah da ya gare ka da rahamarsa ba, bi annabba haka alal haqqi, ta yanda ya wato nuna maka abin da shine zahirin gaskiya, ko kuma a'a da annabta da kuma cewa kai ma'asumi ne, lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka, wallahi da wata jama'a daga cikinsu sun yi nufin su sa ka ka ba wa ɗan uwansu kariya wanda ya yi satan nan, domin sun roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya kuɓutar da Ibnu Ubayriqa daga tuhumar da wato ƴan uwar Rifa'ata suke masa na cewa yayi sata, a ɗauke tuhumar daga kan ɗan uwansu a ɗora wa wannan Bayahude Labidu ko kuma Zaidu bin Samini. Abinda suka nema kenan. Allah ya ce ba dan falalar ta gare ka ba da rahama ta gare ka ya Rasulullah sallallahu da waɗannan jama'a sun so su Su wato su sa ka ba wa ɗan uwansu kariya da irin daɗin bakinsu da irin yadda suka dinga yaban ɗan uwansu cewa mutumin kirki ne, kuma a ɗauke tuhumar a ɗora wa wannan Bayahude har ta kai ana shirin a yanke masa hannu. To sai Allah ya baiwan falalansa gare ka sallallahu alaihi wasallam, ya faɗakar wana ya sanar da kai cewan ga yadda gaskiyar al'amari yake. Wa ma yudilluna illa anfusahum, ba wanda za su ɓatar sai kansu, domin su aikinsu aikin ɓatattu suke yi. Wa ma yudurrunaka min shay, ba za su cutar da kai da wani abu ba ya Rasulullah, li'annaka ma'sumun, dan kai ma'sumi ne, ba wanda zai zo maka da wani sharman banza muna ya zo ya ci nasara, ba wannan, kai ma'asumi ne ya Rasulullah. Saboda haka wa anzalallahu alaykal kitaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukan maka da alqur'ani wal hikimata da sunna. Yawwa, manzala ya ce an bani alqur'ani da kwatankwacin sa, shine sunna ta manzala, hadisi kenan. An fahimta? A gurare daban-daban Allah ya faɗi alkitaba sai ya ce wal hikimata. An fahimta? Yawwa, qur'ani da hadisi. Shi hadisi shine yake bayanin alqur'ani. Wa anzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da alqur'ani dan kawa mutane bayanin abin da aka saukar maka. An fahimta? Kuma sunnan nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da ita ba a sa mata wato isma ba, saboda hikima ta Allah. Qur'ani shi aka sa wa kariya, la yatil batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Babu Qur'ani samsam baya karɓar canjawa ko musanyawa ko gogewa ko gyarawa. Qur'ani baya karɓar wannan. An fahimta? Duk yadda Yahudancin Yahudawa yake da irin ƙarfi da suka samu da irin harkar digital da suka samu suka yi ƙarfi a ciki, Qur'ani ya gagare su. An fahimta? To amma ita sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, li yaqdi Allahu amran kana maf'ulan, to ba a sa mata irin wannan kariyar da aka sawa alqur'ani. Saboda haka sai aka samu wasu wanda su aikinsu su dinga ƙirƙiran ƙarya su shigo da ita cikin hadisi, mutane daban-daban. Wal wadi'una ba'dhum li yufsida dinan wa ba'dun nasara ra'ayin qasada kaza takassuban wa ba'dun qadarawa lil umara'i ma yuwafiqul hawa kal wadi'ina fi fada'ilis suwar faman Rawaha fi kitabihi fadhar. Aka samu wasu suka dinga ƙirƙiran ƙarya, wasu inji Suyuɗi ya ce li yufsida dinan, dan su ɓata addini. Zindiƙai ne, ba musulmi ba ne, suka shigo musulunci amma ba da niyyar addinin ba, sun shigo ne kurum liyufsida dina, dan su ɓata addini. Kawai sai suka zauna suka dinga shirga isnadai suna faɗan hadisai. Wasu kuma nasara ra'ayin ƙasada, kawai taimakon ra'ayi, kawai dan ra'ayina kaza ne, in za a kada ni akan ra'ayina da nake kai ko aƙidata da nake kai, kawai sai a ƙirƙiri hadisi dan taimakon wannan ra'ayin ka a kada kai. To an dinga samun hadisai na ƙarya ta wannan ɓangaren. Kaza ta kasuba. Wasu kuma kawai maganin gargajiya suke siyarwa. Haka kawai ya zo ya ce wannan ganye Annabi sai ya ce yana magani 100 ba ɗaya, mutuwa ce kawai baya magani, kaza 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 kaza, dinga shirga ƙarya. Kaza ta kasuba. Wa ba'dun qadara walil umara ma yuwafiqul hawa. Wasu kuma malaman gwamnati ne. Yawwa, da gwamnati ta ce za ta yi wani aiki, za ta yi wani abun nan, kawai a lalubo hadisai, a zauna a shirya hadisai. Wannan abu da gwamna zai yi haka annabi ya faɗa da annabi ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. To malam ya ji alat. Saboda haka sai a ce ga su gwamnati za ta yi wani abu, a fito a yi magana. An fahimta? Shikenan sai a fito sai a shirgo ƙarya a ce to an daɗe ana yi. Akwai wani sarki da yake kiwon tantabaru. Saboda haka sai irin malaman fada ake so a ziga kiwon tantabaru, shi ma a lalubo mara hadisi. Saboda haka sai ya ce ai dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabqa illa fi naslin aw khuffin, ko sai ya ƙara aujuna, ya shigo da tantabaru cikin hadisin. Akwai hadisin asali, amma sai ya ƙara Wai shi musulunci ya ce babu wata musabaka a musulunci sai a cikin abu biyu. Ni kibiya. Musulunci ya yadda a sa gasa ta harba kibiya saboda yaƙi, wa iddu lahum mastadatu min quwwatin ko? To a zo a shirya wata ƴar kafa a ce a zo a dinga wa zai harba kibiya tasa ta shiga gurin saboda shirin yaƙi, wannan ya halatta. Au huffin, ko tseren doki, saboda akan dawakai ake tafiya kai farmaki. To musulunci ya yadda a shirya gasa ta tseren doki, sahabbai suna yi. To iyakan hadisin kenan. Shi kuma ya tashi aujuna, wai ko tattabaru, su ma ana so a yi musabaka wajen tara su, ya zama kafi kowa kiwon tantabaru. To sarkin malami ne, yana jin haka sai ya gane wannan ƙarya ne, ya shirgo ƙarin nan ne don ya burge shi. Sai ta yi tantabarin gaba ɗaya a yanka su, ya daina kiwon daga a kansa za a ƙirƙira wa manzo Allah sallallahu alaihi ƙarya. Ya ce duk daga yau ya bar kiwon tantabarin, a fito da su duka a yanka su. Aka yanka su, shikenan ya ce ya bar. Ya shine wa ba'dun qadara walil umara ima yuwafiqul hawa. Akwai shashin wanda suka kuma yau in kana son kaga yau ake wannan ma a duniya, an fahimta? Eh, a duniya ga gwamnatoci na mutane wanda ba su yanzu mamlaka al'arabiyyar Saudiya in za ta yi abu, kai ka isa ka zo ka ce yanzu gwamnatin da take kai ta yanzu za su yi wani abu, kai ka isa malami ka fito ka ce za ka ja da wannan abu? Ka shiga bursin yanzu nan. Kuma an ce larai ba fihi ba, ko Bukhari din ba a ce larai ba fihi ba, an fahimta? Shi ma ba zai faɗa ka ba. Shi a mahangarsa, a iya ƙoƙarinsa yana ganin ingantattu ya zuzzuba, an fahimta? Shi ma Muslim a iya ƙoƙarinsa shi ma ingantattu ya zuzzuba. Wa auli hilbusti ya thumma al-hakima ko da Busti shine Ibnu Hibbana, shi ma sayi, shi ma iya ganinsa ingantattu ya zuba ko? Sannan al-Hakim shi ma iya ganinsa ingantattu ya zuba, amma fa abinda suka faɗa kuma iya ganinsu ne. An samu maluma da suka zo suka bibiya, suka yi maganganu daban-daban daban-daban a kai, wanda kuma duka an rubuta. Ba wani abu da zaka gano yau wanda waɗannan azababbun ba su gano shi ba.
Gaskiya ne.
Alhafiz Ibn Hajar, Alhafiz Annawawi, waɗannan mazajen guda biyu abinda suka yi aiki a cikin harka, an fahimta? Ya to ko arba'una hadisi baka haddace ba, arba'una hadisi baka haddace ba, ba isnadi ba, matanin kawai ka biya shi daga farko zuwa ƙarshe baka haddace ba. Waɗannan mutanen da ake magana, Suyuɗi, Nawawi, Ibn Hajar, kowanne akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu saboda miliyan hadda da isnadi da matani tun daga kansu har kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka gansu kowanne, ka je ka ga sharhin Nawawi da yau Muslim, ka je ka ga sharhin da Ibn Hajar yau Bukhari. Ruwaya ɗaya ce in ya hau kanta wadda Bukhari ya kawo, in ya dinga kawo ruwayoyi wanda suke daban, a wafi ruwayatin lafazi kaza ne, a wafi ruwayatin lafazi kaza ne, sai ya gama tattare ruwayoyin hadisi in sun kai 100, sai ya tattare su ya kawo, sannan kuma ya sharhi ya ce to ga yadda matsaya take, ga yadda matsaya take, ga yadda matsaya take, ta yanda zaka gane ba kawai daga kaga hadisi ƙwaya ɗaya sai kai hukunci ba, a'a, sai ka yi jam'in ruwayat. Ta yi nan hadisin akwai an kawo wani yanki ne, akwai abubuwan da suke suna cikin wata riwaya wanda sai ka haɗa su, sannan ka ga riwayan hana azumi ran Asabar da Lahadi ko? To baka ga riwaya cewa sai dai illa an yasu mai yawan qablahu aw ba'dahu ba. Kai iya kawai hanin azumi ran Asabar ka gani, shikenan ka tafi kana cewa Annabi ya hana azumi ran Asabar, Annabi ya hana azumi sallallahu alaihi wasallam ran Asabar. An fahimta? To akwai riwaya da tace in za ka yi azumi ran Asabar to ka yi azumi kafin ranar ko kuma ka yi azumi bayan ranar. In kai haka an janye hanin. An fahimta? Saboda haka in za ka yi Asabar ka ɗauka tun Juma'a, ka yi Juma'a ka yi Asabar, shikenan. In kuma ba Juma'a ba, in ka ɗauka Asabar ɗin to ka haɗe har Lahadi. To kuma shi ma a kowanne? A ba kowanne ba. Azumin Arfa sai ya zo ran Asabar, ka ja mana hadisin ka ce an hana azumi ran Asabar?
Ko na nisfu Sha'aban sai ya zo ran Asabar. An fahimta? Ka ja wannan shi ma ba kowanne ba. Saboda haka sai an yi jam'in riwayat sannan ake zuwa a yi magana. Amma ɗan wannan zamanin, saboda Allah, zamanin Tinubu da Buhari, ka zo ka ce wai a wannan lokacin wai za ka yi aikin tace hadisi, aikin ya fi ƙarfinka. An fahimta? Eh, wannan ka ɗauko dala ba gammo. Yo ko da gammo ma ya za ka yi da ita? Yau wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da hikima. Abin da yasa akwai ƴan ƙalaƙato wanda suke ƙin hadisi, suke cewa ba hadisi samsam, ba su yarda da shi ba. To kuma ƙalaƙatancin kuma duk sai fantsama, da abu ne ake jin sa a can can can, sai kuma ya zo ya fantsama yanzu. Da hadisan da ake aiki da su ake waye kuma shikenan sai ake ƙoƙarin ruguza su suma. An fahimta? Kan ka ruguza sunna kuma sai me?
Babu.
Eh, sai me kuma? Duk hanyar da aka bi aka samu sunna irin ta aka bi aka samu Qur'ani. An fahimta? Yawwa, hanyar kenan ita ma yadda Qur'ani aka tattara shi haka ita ma. Saboda haka suka a cikin wannan hanyoyin suka ne a cikin hanyoyin Alƙur'ani. Da haka ‘yan uwa, wato da abin da yake na hargitsi da abin da ya fi ƙarfinka, ka bari kawai, ka bari. Abin da ya fi maka muhimmanci a rayuwa, a koya maka tsarki, ko ba shi ne farda ainihi ba da malam mai ahlari ya faɗa a wani ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi thumma ma'arifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, ko?
تصحيح. نعم.
To daga nan har kiyama zancen mai ahlari ya kai. Abin da yake kanka ka san hanyar inganta imani, aƙida kenan. In aƙida ta tabbata, abin da zai biyo baya to ka sanya za ka gyara abin da yake wajibi a kanka wani ba zai maka ba. Daga nan har a tashi kiyama haka zancen yake. To yanzu mutumin da bai gama iya tsarki ba, bai gama iya alwala ba, sannan har yau sallarsa in ya zo ko da liman yake bi, shi bai bi liman ba, shi ba shi kaɗai ba, haka yake sallar. Kuma wai wannan kake zuwa kake koya masa wai hadisan da wannan hadisi kaza ne, wannan hadisi kaza, wannan Bukhari ne kaza, wannan kaza, shi wannan me zai masa? Me zai ƙara masa? Mutumin da bai gama iya wannan ba, har yau sallarsa shi bai bi liman ba, shi ba shi kaɗai ba, haka yake yin ta. Sallar mai riga liman abu kenan, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Yace to shi wannan ni ban san matsayinsa ba, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Yace to shi bai yi shi kaɗai ba, kuma shi bai bi liman ba. To liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, kan ya tafi sujada shi ya tafi. Ya ce sai liman ya tafi. Ko?
نعم.
Ba haka ake sallar ba. To wanda yake wannan baka koya mai ya bar wannan ba, wanda Imamu a mazhabin Imamu Shafi'i, wanda duk ya riga liman yin rukuni ƙwaya biyu sallarsa ta ɓaci. In ka ɗago da liman ya ɗago daga ruku'u kan ya tafi sujada ka tafi. Ya ɗago daga sujada yana zaman tsakanin sujadu guda biyu kan ya tafi ka riga shi, ka ɓata sallarka a wajen Shafi'awa. A Malikiya ne sai in ka riga shi kabbara harama ko kun yi tare, ko kuma ka riga shi sallama ko kun yi sallama tare, to shine baka da sallah, shauran kuma ka yi saɓo. Amma a Shafi'iya rukuni biyu in ka riga liman ya ka sallaka ta ɓaci. To yau ba haka ake sallah. To wai wani al'ummar da ake suke buƙatar ka gyara wa wannan, ba su gyara wannan ba, kuma ka ɗauko musu wani abu da ba zai musu amfani ba, la yusminu wa la yughni min ju'in. An fahimta? Yawwa, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani, kuma akwai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisai. Duk inda dandazon muminai suke, to ka dinga ƙoƙari ka raba kanka ciki, dan wanda ya ratse zai ratse wuta ne. Man shazza shazza ilan nari. Eh, wuta zai ratse. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya isma a cikin inda dandazon muminai suke. Saboda haka sai ka tsaya iyanan, kada wani ya zo maka da wani shedanci ka bi shi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Ya sanar da kai ya Rasulullah abin da da baka kasance ka sani ba. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da kai daga shari'o'i da hukunce hukunce. Wa kana fadlullahi alayka azima. Falala Allah da ya gare ka ya Rasulullah ta kasance mai girma ce. In ji Allah ya ce da falalar da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma ce. An fahimta? Da haka abin da Allah al'azimu ya ce masa mai girma, ya kake gani?
Saboda ma'ana kamar Allah yana cewa falalar da muka yi maka ba ta da iyaka. To abin da Allah ya ce masa azima ai ba iyaka. Yawwa, to falalar da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu iyaka. Wannan aya tana daga cikin ayoyi da suka ambata falala da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa darajarsa da ɗaukakarsa da matsayinsa a gurin Allah ba shi da iyaka. Na'am.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Na'am.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahu, babu alkhairi a cikin tili daga ganawarsu. Babu alkhairi cikin tili daga ganawarsu. Mafi yawan ganawa babu alkhairi a ciki. Wacce ce ganawa da take da alkhairi? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Sai dai ko ganawar da aka yi ta aka yi umarni da sadaka, ko aka yi umarni da aikin alkhairi, ko aka yi umarni da yin sulhi a tsakanin mutane alkhairi. Ai in an musu mutane an yi musu kaza kaza, ba ruwanka, dama dan su kake yi. An fahimta? Ai ba dan su kake yi ba, ba kuma dan su yabe ka kake ba ko? Inna ma nudimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Yawwa, muna ciyar da ku, muna muku abin da muke muku dan zatin Allah. An fahimta? Saboda haka sai na ce la yuzahidannaka fil ma'ruf kufuru man kafarahu. Kafircin ko butulcin wanda ya butulcewa aikin alkhairi kada ya sanya ka gujewa aikin alkhairi. An fahimta? Domin ashakiru mai godiya yakan gode da ninke-ninken musun kafiri. Abinda kafiri, wato ba kafiri ba, mai butulci anan shi ake nufi da kafirin wanda aka yi wa ni'ima ya butulce. Yau wato saboda haka shi wannan yana godewa da ninke-ninken abin da shi wanda aka yi wa alkhairi ya ƙi. Saboda haka kuma aikin alkhairi ba a son a yi jinkiri a cikinsa. An fahimta? Eh, riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam man futiha alaihi babu min alkhairi falyantahizu. Wanda da aka buɗe masa ƙofar dama, aka bashi wata dama ta yin wannan aikin, ya maza maza ya ribaci wannan damar. La yadri mata yughlaqu anhu, baka san yau za a kulle ba. An fahimta? Wata ƴar falala ce ta zo, wata ƴar nafa ce ta zo ka samu ta dama ta kuɗi, to yi maza maza ka yi amfani da wannan damar ka yi aikin alkhairi. Baka sani ba yaushe za a kulle wannan damar. Kada a kulle kuma daga baya ka zo kai ta faman tahassuri, kai ta faman nadama. Wallahi lokacin nan da ake da dama, inda lokacin ne ai da an yi kaza, da an yi kaza, da an yi kaza. Ina ba ta fahimta. To kakka bari ka yi wannan jinkirin. A da abu ya zo na dama ka yi, ko da ba na kuɗi ba, ko da ibada ce za ka yi wata ibada, za ka yi wani, ka dinga cewa sai lokaci kaza, sai lokaci kaza, sai da dama ta zo Allah ya baka damar da za ka yi, kawai yi maza ka yi. Wataran ba za ka iya yi ba. To ka amma dai ka riga ka yi. An fahimta? Ka sai lokaci ya kubuce kuma ka zo kana cewa da ka san ka yi aiki kaza, da ka san ka yi aiki kaza. Anusharwana, wanda Shehu Ibrahim yake faɗa, Kisra Anusharwana ko? An tambaye shi aka ce masa ma azabul masaibi indakum, wai wata me musibar da tafi kowace girma a gurinku? Yace an taqdira alal ma'ruf fala tasanahu hatta yaku, shine ka samu damar yin aikin alkhairi kuma sai ka ki har damar ta kubuce. Ci to mu babu musiba a gun mu sama da wannan. An fahimta? Abdulhamid yana cewa man akhara al-fursata an waqtiha falyakun ala thiqatin min fautiha. Wanda duk ya jinkirta chance, dama da ya samu gabarin lokacinta, to ya tabbatar za ta kubuce masa. Yadda dama da aka samu za a ɗan yi ka taimaki mutane, ka taimaki wani, ka yi wa wani alheri, sai damar ta zo ta kubuce ba ka yi wa kowa ba, to ka tabbatar za ta kubuce. Eh, ka tabbatar za ta kubuce. Da haka aikin alkhairi ba a yin sauraro a cikinsa. Yawwa, aikin alkhairi baya cika sai da abu uku ko? Ta'ajiluhu wa tasbiruhu wa suturuhu. Yawwa, aikin alkhairi ana so a gaggauta shi, a yi shi da gaggawa.
Sannan kuma shine Annabi sai ce badiru bil a'mali salihati ko aikin alhairi ku yi gaggawa da shi. Yanzu ka auna ka gani. Sai ka ce idan an tashi daga karatun nan za ka ba wa wani 10,000. Sai ka ce kai bari dai sai gobe da safe. To Allah ya sa 5,000 ta fita. Wallahi al'azim. Eh, Allah ya sa biyar ta iya karasawa. Sai ka ji cewar ba za ka iya ba da 10,000 nan ba. Shi yasa kawai haka aiki a lokacin da ya zo ɗin nan da kuma damar yi. Wallahi in aka yi gaba abin ba zai yi ba. An ba sai ka ji shedan zai zo, ai shedan ba zai baka ba, ya dinga kai kawo kenan. To yanzu da 5,000 in ka bashi biyar ma ta yi, ita biyar din ba sai ai kaza ba sai ai kaza, ya dinga tsawa wallahi sai ka yadda kuma. In ba Allah ya yi maka gamu da kacar ba, shine kaji suka ce la yatummul ma'rufu illa bi thalathi kisali. Aikin alkhairi baya cika sai da tada guda uku. Ta farko ta ajilu, gaggauta shi. Na biyu tasgiru, kuma kankanta shi. Komai girman abin da kai naki alkhairi kai ya girmama a idanka. An fahimta? Eh, sam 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 kai ya girmama idan ka kai wani abun a zo a faɗa, kakka ga haka. Wasu turuhu, sannan kuma da ɓoye shi. Fa iza ajjaltahu, idan ka gaggauta shi to hannatahu, to ka masa murna. Wa iza saggartahu azzamtahu, in kuma ka kankanta shi to shine ka girmama shi. Wa iza satartahu, in ka ɓoye shi atmamtahu, ka cika shi. An fahimta? Yau sannan daga sharɗan aikin alhairi ba a son gori. Ka yi wa mutum kuma ka zo kana gori. Sannan kada kuma ka dinga jiji da kai, ujubu kenan, da yin wannan aikin, domin kai haka kuma sai ladan abin ya tafi gaba ɗaya. Eh, au islahin bainan nasi, ko sulhu tsakanin mutane. Wannan sulhun ya game sulhun jini, sulhun dukiya, sulhun mutunci, da dukkan abin da zai kiraye a kai ƙara a yi saɓani tsakanin musulmi. To wannan a yi sulhu a kansa, kai har aka halatta yin ƙarya ma a ciki ko? Yawwa, saboda haka sulhu tsakanin mutane yana da muhimmanci, kuma a shiga da kyakkyawan niyya. Ba ka san akwai wanda sulhu zai, amma wallahi ba sulhun yake so yake, ya ji nan ya ji nan ya ji me ya faru, ya samu cikakken bayani, sai ya je da sigar sulhu amma gulma ce ta kai shi, ya jiyo nan ya jiyo nan. An fahimta? To Allah ya sani. Yawwa, in za ka tafi sulhu ka tafi da kyakkyawan niyyar cewa sulhun ake so a yi. An fahimta? Shi yasa wasu in sun je wasu ce a duk ba an ta maimaita zance ba. An fahimta? Yawwa, ba an kawai a tsaya dai a sa baya, ita baya da ta tafi sai a ce a mai da ita baya ko? Yawwa, a fuskanci gaba kawai shikenan, a tsaya a wanda aka yi kowa ya yi haƙuri. Yawwa, abin da ya faru ya riga ya faru, kowa ya yi haƙuri, a bar magana kaza kaza. Amma wani sai ya jiyo ya aka yi ya aka yi, manufarsa kuma ta duk ya ji bayanan ne, ya zama yana da information ta yadda duk wani labari in an zo binsa za a same shi. To wannan masifa ce. An bai tajassus kenan, ya Allah kiyaye mu, ya zama masifa. Yawwa, saboda haka wannan kai haka kakka shiga sulhu da irin wannan rigar. Eh, zaka zama wani iri wani na daban, dan Allah ya san ƙarya kake yi ba dan shi kake yi ba. An fahimta? Yawwa, kalamu ibn adama kulluhu alaihi lalahu. Zancen ɗan adam duk da zai yi to wabalin zancen yana kansa. Illa ma kana min amrin bi ma'rufin, sai zancen da ya na umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna ko kuma ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Yawwa, amma wanda ya nemi riya da shugabanci, wannan ba zai sami lada akan sulhu da yake so ya yi ba. Yawwa, an tam Abi Ayyuba manzo Allah sallallahu ya gaya masa ya ce bana shirye da kai a wata sadaka da Allah yake santa ba, manzansa sallallahu alaihi wasallam yake santa. Yace ce tuslihu baina unasin idza tafasadu, kai sulhu tsakanin mutane in suka bata, wa tuqarribu bainahum idza taba'adu, idan suka nisa da juna saboda sun yi rigima an yi nesa nesa da juna ka kusanta su. Wannan sadaka ce da Allah yake santa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake santa. Eh, saboda haka Muhammadu bin al-Munkadiri, yawwa, malamin su Imam Malik ko wanda Imam batsa a ilimi, ya ce kawai sai in fito In zo gurin Muhammadu bin Munkadir kawai dan in raina kaina. Eh, ce na zo kaina, na zo gabansa sai in raina kaina gaba ɗaya. Eh, Muhammadu bin Munkadir. To ya faɗa ya ce wasu mutane sun yi faɗa a gefen masallaci, ya ce sai na je gurinsu ban gushe ba sai da suka yi sulhu. To sai na Abu Hurairah yana kallo na ina musu sulhu, sai ya ce na ji manzo Allah sai ya ce man aslaha baina thnaini istawjaba thawaba shahidin. Na ji manzo Allah sai ya ce wanda duk yayi sulhu tsakanin mutum biyu da suka bata to ya cancanci ladan shahidi. Yawwa, ladan da za a bashi kenan na shuhada. Saboda haka kakka zama kai batawa kake, wane da wane sun bata, kai ka zama mai hurar wutar rikici, ka fa zama shedan kenan. An fahimta? Kakka zama kai mai ba, a ka zama kai mai ƙoƙarin ka sulhu dan zatin Allah, a zauna a yi sulhu, a shirya, a ci gaba da magana. Har shari'a ta halatta ma ƙarya fa saboda muhimmancin sulhu. An fahimta? Amma ka zama mai batawa to ka zama shedan. Yawwa, ka zama shedan. In kuma ka zama ka san kai ba sulhu za ka yi ba, kakka shiga, ka ja kai shiru da bakinka zuwa tajassus, ka ji na wannan, ka ji na wannan, wannan kuma Allah ya san me kake yi. Kuma har wannan wabalin sai ya shafe ka, in baka yi sa'a ba sai ya bi zuriyar ka ba. Allah ya kiyaye mu. Eh, za mu kwana a nan, lokaci yayi. Dan mu tashi wa man yushaqir rasul. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.